Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 20. Shi dai kanta masa kyau, kuma ya san ƙawarsa Kairi. Ba zai yarda duk wadda ta zo fatinta a yau ta ce ba a saba riƙe hannunta ba, domin kusan rabin 'yan bikin duka suna riƙe da hannun junansu ne. Saboda wasu dama suna cikin soyayya ne, wasu kuma sababbin haɗuwa da juna ne. Kuma ƙawayensu, runguma ko riƙe hannun juna ba komai ba ne a cikin tim ɗinsu. Ya kike yanga 'yan mata, saboda kina da kyau ne? Ji tai kamar ta tsinka masa mari, sai kuma ta ji ba ta da wannan kuzarin. Kar ka sake taɓa ni, ni ba irin sauran matan da suke nan ba ne. Me ya bambanta ki da su? Saboda kina da kyau? Ta masa banza. Abu mai muhimmanci ma Huriya bata cika son amsa shi ba, balle na banza. Ya ɗan ciza baki yana murmushi. Shikenan, zauna ba zan sake ba. Bata zauna ba, ta bar masa gurin, tana ta raban ido ko za ta hango wanda ta sani ta zauna kusa da shi. Wani kike nema? Wani ne kuma daban ya mata magana. Har gara wancan gayan da wannan, domin wannan kansa ma wani irin aski ne na 'yan iska. Shi ma dai bata ce masa komai ba ta ƙara gaba, ta inda kai da za ta hango ta ko za ta samu su ɗaga mata ƙafa. Wani gurin tana fata zauna tana kallon yadda 'yar uwarta ta take rangaji kamar ta sha ƙwaya. Gayan da ya fara mata iso ta hango ya iso gurin Kairi yana mata magana a kunne. Kamin ya nuna gurin da take zaune, har Kairiyan ta kalle ta ita ma, ta mayar masa da magana a kunne. Sannan ya sauko daga gurin ya nufi gurin MC. Kafin ta ce wani abu, sunanta ya cika gaba ɗaya hall ɗin. Ina Gimbiya take? Huriya ki fito kin yi farar tafiya. Ɗaya daga cikin ƙananan matasanmu masu ji da kuɗi, ɗan gidan Alhaji Bubu Sarauta yana neman ki. Ya ce a kira masa ƙanwar hajiyar tamu wato Kairi, domin ta taya yayarta murnar wannan birthday da take da kuma na graduation ɗinta. Kowa sai ya fara rabon idanu a ga wace ce Huriya. Kairi kuma ta kasa ɓoye mamakin da ke fuskarta. Tambayar ta sunan ƙanwata da ya ta faɗa masa bayan ya nuna mata ita. Bata ɗauka abin da zai yi kenan ba. Gaban Huriya kamar zai faɗo tsabar buguwar da yake domin bata saba ba. Irin haka ma bai taɓa faruwa da ita ba. Sai ta kasa tashi, ta ma rasa me za ta yi, don ba za ta iya zuwa gurin da aka buƙace ta ba. Bata san ma'anarsa na yin hakan ba. Don haka ta zaɓi ta ɓoye kanta. Tana ƙoƙarin janye kujerarta ta ɓuya a ƙarƙashin tebur. Gayan ya nufo inda take, MC na biye da shi. Hakan ya hana ta ɓuya, sai kallonsa take cikin gilashinta, tana jira ta ga abin da zai mata. Gaba ɗaya sai hankalin kowa ya dawo gurinta. Ita kanta kai da sakar musu ido tai tana son ganin me ke shirin faruwa. Dan kamin ya ƙaraso gurin da Huriya ke zaune, ya cire rafar dala ya fara ɓararwa har ya iso gurin da take tsaye a kanta yana ta zuba mata dollars. Idan suka ƙare sai ya ɗauko wata a aljihunsa ya ci gaba da zuba mata. A take gurin ya ɗau ihu, aka fara ɗaukarsu da manyan wayoyi. Wasu ‘yan matan da suke kuroshin a kansa kuma suka kasa ɓoye kishinsu. Gaba ɗaya sai aka manta da wani birthday party, sai ihu ake ana ɗaukar Huriya, da gayan da yake zuba mata dala kamar bai san zafinsu ba. Huriya ta miƙe tsaye da sauri tana kallon Namra, da sai a lokacin suka ga juna. Bata tsaya komai ba ta nufi ƙofar ficewa daga gurin da gudunta. Abin da ta yi ba kowa a gurin mamaki. Dan da farko wasu sun ɗauka ko budurwarsa ce, sai dai guduwar da ta yi ya sa musu shakku a zukatansu. Kai ko ta cika har ta kusan fashewa, dan ta san saboda ita ya zo birthday ɗin, duk da dai ba saurayinta ba ne, abokinta ne, amma ta san kuɗin da ya zo da su ita ya kamata ya liƙawa. Gashi bai yi ba, ya ƙarar da su a gurin ƙanwata. Huriya ta fito da sauri ta biyo hanya, tsoro ya gama cika ta, gaba ɗaya a firgice take. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta iso titi, ko ina tsit kamar babu mutane. Arzikin ta ɗaya rana ce ba dare ba, wannan yasa ta ɗan ji sauƙi. Juya ta yi kamar za ta koma, sai kuma ta ga ba mafita ba ce. Don haka ta fara tafiya tana rungume da hannayenta. Sai ta ji an mata hon. Ta juyo ta kalli motar da baƙin gilashi ya hana ta ga wanda yake ciki. Sannan ta juya ta ci gaba da tafiya. Kamin ta sake tsayawa, sakamakon faka da mai motar ya a gefenta ya sauke gilashin mota. Saboda na miki karin kuɗi zaki gudu? In da ni ne ki koma ki zauna, ba zan sake ba. Ta kalle shi ta ɗauke kai ta ci gaba da tafiya. Shi ma tafiya yake a hankali cikin motar yana kallonta. Idan kuma gida kike son zuwa shigo in kai ki. You are not safe here. Kalmarsa ta ƙarshe ta sa tsoron da take ciki ya ƙaru. Ta ɗan karkato ta kalle shi, sai ya kai hannu ya buɗe mata gidan gaba. Ta tsaya kamar mai tunani, shi ma sai ya tsaya daidai ita. Gida zan kai ki, shigo. Ta kalli abin da ke aje a ƙasan, inda mutum zai ɗora ƙafafuwansa idan ya shiga. Sai ya saurin kai hannu ya ɗauke, ya jefa ta baya. Shisha ce, shigo don Allah.
Ita dai tunda take bata taɓa ganin tukunyar shisha a fili ba sai yau. Tana dai ganin ta a fina-finai kuma ta san abin da ake yi da ita, domin waɗanda ake nuna riƙe da ita, sha suke suna fitar da hayaƙi. Sunana Adam, dan Allah ki shigo mana Huriya. Na gode, zan kira yayana ya zo ya ɗauke ni. To kina da waya kenan, samun nan baki a nan dan Allah. Ya ɗauki latest iPhone ɗinsa da ake yayi a cikin mota, ya cire ta a makulli ya miƙa mata. Ta kalli wayar, ta sake kallonsa. Sannan ta kai hannu ta karɓa ba tare da ta ce komai ba, ta sa nambar yayanta. Dama daga nambarsa sai ta Affa da ta ammanta, su kaɗai ta haddace. Ta kara wayar a kunne. Hello yayana, ka zo ka ɗauke ni don Allah. Ina jin tsoro, kuma ina bakin titin gurin event ɗin, ba kowa. To me ya fito da ke? Ni na gaji ne, ba na son zama a ciki, gida nake so. Kuma su ba su gama bikin ba, babu wanda zai kawo ni. Oke to kuma ciki, ga nan zuwa. To yayana, kai sauri, an ce I'm not safe here. Wa ya ce hakan? Ta kalli mutumin da ke jiran ta bashi wayarta. Adam. Waye Adam? Ni ma ban san shi ba, yanzu na haɗu da shi. Oke ina kusa da gurin, koma ciki, zan zo in ɗauke ki. To, ta kashe ta miƙa masa wayarsa. Na gode. Ta juya ta ci gaba da tafiyarta har ta koma ciki. Wannan karan masu gadin ba su hana ta ba, domin sun gane ita ce ta ɗazun. Ta koma ciki ta samu guri inda ba za a ganta ba, ta zauna ta zuba a ƙofar shigowa ido. Yayanta kawai take son gani. Tana hango Adam ya shigo, ta ƙara ɓuya kamar ta san ita zai fara nema. Sai ko ya haura ban idanu yana neman inda zai ganta. Gaba ɗaya ta tafi da shi. A gurinsa duk abin da take tana masa yanga ne saboda ta ganta da kyau. Ta yi rabin awa a gurin, sannan ta tashi ta nufi ƙofa kamar mai shirin sata ta fice tana duddubawa ko yayanta ya zo. A kuwa ta sa'a tana fitowa motarsa na shigowa haraba, da haka da sauri ta nufe shi. Yana faka ta buɗe gidan gaba ta shiga. A tsorace kike Huriya, me ya faru? Ya tambaya yana ƙoƙarin kashe motar. Ba komai, ni gida nake so. Ina Kairi? Ita da waye a gurin cikin 'yan gida? Yaya na mura kawai na gani, sauran da ƙawayenta ne ban san su ba. Ya duba agogon hannunsa. Su ma ai ya kamata a ce kowa ya tafi gida yanzu. Je ki kira ta. Yaya ba za ta fito ba, kuma za ta ce na ɓata mata birthday fa. Ta saka mishi kuka, dan ta san halin Kairi, ko a banza ta ɗora mata laifi, balle kuma da dalili. Kar ki ce ni nake kiranta, ki ce wani ne yake kiranta. Idan ba haka ba ke ma sai na ɓata miki rai. Ta fito mata ba don taso ba, sai dan Yasir ya mata dole. Ta koma ciki, ta isa har gurin da Kairi take tana rawa, ana ta zuba mata kuɗi. Ta riƙo ta ta kai kunnenta bakinta. Wani yana kiranki a waje. Waye? Ban san shi ba. Je ki ce masa ya shigo ciki. Huriya ta jiyo. Ita dai bata san yadda aka yi masu gadin suka bar Yasir ya shigo ba. Sai hango shi ta ya kankance ido yana kallon mutanen da ke kai kawo a gurin. Ta nufe shi, shi ma ya nufo gurin Kairi da bata san me ke faruwa ba, sai rawarta take ana zuba mata kuɗi. Galala, Huriya tai tana kallonsa, ganin ya wuce ta ya nufi yayarta. Yana isa bai tsaya komai ba ya ɗauke Kairi da mari, ya fara dukanta kamar an zugo shi. Wannan iskancin ne birthday? Kin mai da kanki kamar ‘'yar kafirai? Babu mutum ɗaya mai mutunci a nan, kin haɗa maza da mata ana ta shashanci da sunan birthday? Dama sai da na hana, Hajiya ta ce sai an yi, saboda kawai ku ja mana zagi. Dukanta yake ta ko'ina, wanda suka san yayanta ne suka fara ficewa da sauri, wasu suka fara kai mata ɗauki ciki har da ma'aikatan gurin. Hajiya Kaltime. Hello, Hajiya Fati ta amsa daga ɗaya ɓangaren. Hajiya ina ta kira biki ɗaga ba. Yanzu na shigo ɗakin, kin ganni garin sauri har faɗuwa ne kamar an turo ni. Subhanallahi. Sannu, dama ina ta kira ne in ce miki Fadil zai zo. Ya ma zo har ya tafi, ya ce wai kin ce ya zo zai kai Kairi, bata samu mota ba. Eh, haka na ce masa saboda na samu ya zo. Wato Hajiya akwai abin da nake tunani. Sai dai ban gama yanke shawara ba sai kin zo. Shi yasa da kika faɗa min za ta yi birthday, na fara da wannan. Hajiya Kaltuma ta yi murmushi tana murza ƙafarta da ke zugi. To Hajiya Fati kenan wato idan hagu ta ƙi sai a koma dama. Ƙwarai kuwa, idan ba zai iya rabuwa da waccan baƙar karyar da tarfa ta bashi ya shanye ba, to ya ƙaro wata. Idan ya auro wadda nake so, baƙin ciki kaɗai zai isa ya sa ta bar gida. Wato Hajiya Fati maganan nan ba ta waya ba ce, bari dai sai na zo kawai ko kuma idan kin shigo. To shi kenan Hajiya, sai mun haɗu. Ta sauke waya tana murmushin jin daɗi, domin an yi sara ne akan gaba. Kada ta kammala karatu, dama can kuma tana sha'awar haɗa jini da aminiyar tata ko don ƙarfafa zumuncinsu.
Hajiya Fati na murmushi ta sauke waya, sannan ta fito falo ta zauna tana sake-saken yadda za ta ƙara ɓullowa al'amarin, domin ta san ba ƙaramar wahala za ta sha ba kamin ta samu kan ɗanta Fadila yadda zai yi aure. A ganin ta mallakar da Afra ta yi masa ba ƙarama ba ce, ta yadda ta hana idonsa ganin kowace mace sai ita kaɗai. Salamu alaikum. Ta ɗago tana amsa masa. Wa alaika salam. Har ka dawo? Eh, ko da na je ma already ta wuce. Ta ɗan turo baki tana jin rashin daɗin bai tare da Kairi ba. Aikin banza, zuwan kawai kai kenan. Ya yi dariya yana sa makullin hannunsa ya taɓa kunnensa. No, na sauke ƙanwata, ‘'yar faran nan, ita ce ma bata samu mota ba, sai na kai ta. Oh, ‘'yar makauniya? Ko ‘yar wajen Hajiya Nafisa? Tana gani fa Hajiya. Eh, amma ai sai da gilashi. Ita da makafi duk ɗaya. Allah ya sa dai ka shiga ciki. Ya yi fuskar mamaki. A'a, me yasa zan shiga? Don ka taya ta murnar birthday mana. Kuma Allah sa dai baka je mata hannu sake ba. Ya zauna yana dariya. Ƙanwata ce fa, kuma ban ma san tana birthday ba. Sai da kika kira ni kika faɗa min na je na ɗauko ta. Ban shirya komai ba. To sai ka shirya wani abin ka kai mata daga baya. Ko tana ƙanwarka ai tana son kyautatawa. Yanzu kuma ai ya wuce, sai dai mu har na gaba. Ya miƙe tsaye yana ci gaba da wasa da makullin hannunsa. Bari in je, na bar aiki a ofis. Wani irin aiki yanzu da yamma? Wai shi kenan ba dama mu zauna mu hira da kai? Sai ka ji kamar kana kan ƙaya? Eh, hiran ma sai a hana ka? Waye zai hana ni hira da ke duk duniyar nan, Hajiya? Ta taɓe baki ta ɗauke kai. Dan Allah kar ki ce Afra. Bata ma san na zo nan ba. Ki daina ɗora mata laifi don kina ɗaukar alhakinta ne kawai. Kullum ai ni mai ɗaukar alhakinta ce. Dama ta ina Afra za ta yi laifi a gurinka? ‘Yar zinari. Ina dai son ka sani, ni uwarka ce ko kana so ko baka so. Matarka bata fi ni matsayi ba. Ai ba za ma a haɗa ba, babu mai matsayin uwa a duk duniyar nan, Hajiya. Amma duk da haka tana da nata iyaka. Matata tana da muhallinta. Ban san me yasa kika tsani Afra ba. Yarinyar nan tana mutunta ki, daidai gwargwado, tana miki biyayya. Na ji dan Allah, kama hanya ka tafi, Allah ya ba da sa'ar aiki. Roƙonsa take hadda haɗa hannaye. Ya sauke ajiyar zuciya cikin yanayi na damuwa. Ya koma ya zauna, dan ba zai iya barin gidan ran mahaifiyarsa a ɓace ba. Hajiya Kaltuma ta sauko da saurinta cike da ƙarfin hali, domin har yanzu ƙafar ta ciwo take. Cikin tashin hankali ta kalli Kairi da Yasir ya gama kumbura mata fuska. Lafiya wannan kuka kamar an yi mutuwa? Da mutuwa da abin da Kairi ta yi duk ɗaya ne, Hajiya. Akan wani dalili za ta saka tufafi jiki duk a waje da sunan birthday? Dama sai da na ce kar a yi fatin nan a waje, amma kika goya mata baya. Gashi nan naje na ga babu kowa a gurin sai tarin 'yan iska marasa sanin darajar kai. Ita kuma ta saka tufafi kamar wata karuwa. Haba Yasir, haba Yasir, saboda wannan sai ka nemi raunata mata jiki? Idan ma bata yi daidai ba ka kama ta da duka har haka? Da mamaki Yasir yake kallon Hajiya Kaltume, ganin tana ƙoƙarin tare Kairi maimakon ta yi mata faɗa. Hajiya, kin san abin da wannan abin zai janyo? Idan hotunan birthday ɗin nan suka yawo, mutuncin Abba da naki fa duk zai zube a idon mutane. Wannan abubuwa da Kairi take yi kina ƙyale ta ba tarbiyya ba ne. Tun abin nan yana ga ƙawayen banza, har ta kai ita da kanta yanzu ta fara kwaikwayon rayuwarsu. Hajiya Kaltuma ta nufi Kairi take kuka, ta ɗago ta tana duba fuskarta. To sai ka zo ka nuna min yadda zan yi tarbiyya. Idan tarbiyya ce ban iya ba. Kai ya taka take? A faɗa maka duka na gyara tarbiyya ne? Fi sabilillahi ko da kai da ta yi ba daidai ba, ai faɗa ya isa. Ba sai ka sauya mata fuska haka ba, ko ina jini kamar wanda ya faɗa da sa'ansa. Ba na goyon bayan ta aikata abin da zai zubar mana da mutunci, amma wannan hukuncin naka ba zan lamunce shi ba. Wataƙila ma cikin mutane ka rufe ta da duka. Ya dube ta, irin duban da magana ta makale masa a makoshi da yake ganin ko ya furta ma ba ta da wani amfani. Ya kalli Kairi da har lokacin take zaune a inda ya wurgar da ita tana kuka, ya ɗauke kai ya fice daga falon. O ni wannan Yasir! Sai zuciya ta ɗibansa yana kai miki hannu kamar wadda ta kashe masa wani? Cikin kuka Kairi ta ce, Hajiya, ba laifinsa ba ne. Huriya ce ta faɗa masa. Yana shigowa ɗakin taron ya hauni da duka a gaban mutane. Sannan ya fito da ni ya saka ni a mota yana ta zagi na. Hajiya ta zauna a kujera tana haɗe fuska. Ja'irar yarinyar nan, wato ita na har ta iya munafurci. To yayi kyau, za ta koci ubanta a gidan nan. Ke ma kuma ai laifinki ne. Me na zuwa ki wannan shiga rabin jiki duk a waje? Fi sabilillahi Kairu, wani mutumin ƙwarai ne zai so ganin ki a haka? Dan Allah ku riƙa kiyaye mana mutuncin mu a gaban makiya da ba sa son ci gaban mu. Abu kaɗan dariya za a mana a ji daɗi.
Wallahi Hajiya, ba ni kaɗai nake jan abin magana ba. Huriya ma baki ga mutanen da suka mata magana ba a gurin. Babu wanda bai san Adam ba, ɗan gidan Alhaji Buba Sarauta. Yaron da ya ƙaurin suna gurin iskanci. Amma haka ta zauna yana ta zuba mata dollars. Har ɗaukar ta ya suka fita ya dawo da ita. Amma da yake makira ce, shine ta kira yaya ta faɗa masa ya zo ya tarwatsa min taro. Ta ƙarasa tana jin wani irin baƙin ciki. Ko kek ɗin birthday da ta kashe kuɗi mai yawa bata ci ba. Gashi kuma yayanta ya ci mutuncinta a gaban abokanta. A rana mai muhimmanci a gare ta kamar wannan, zai zame mata abin magana. To an yi mugun gado. In dai shigewa maza Huriya ta fara yi, to a gurin uwarta ta gado. Ba yau aka fara ba, a nono ta sha. Ba haka tai ba, har ta aure min miji? Ai barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Kamar kumbo kamar kuransa. Tashi ki sa tufafin ƙwarai mu tafi asibiti a duba fuskar nan taki, kar ta kwana ta yi miki zugi. Ta tashi da kyar tana kuka sosai, ta nufi bene. Sai a lokacin suka lura da Ruma da ke tsaye akan benen, tana kallon su. Ita bata sako ba, kuma ita bata koma ba. To, lafiya? Kin san yanzu kin zama aljana, ni tsoron ki ma nake. Kin zama wata halitta ta daban a cikinmu. Hajiya ta faɗi tana nuna Ruma da har lokacin bata ce komai ba. Sai ma juya da ta koma sama. Gaba ɗaya ta canza tun bayan da ta dawo daga hannun masu garkuwa da mutane. Ta tsani gidan da mutanen cikinsa. Ba kasafai za ka ganta a wani abu da kowa yake tarayya ba. Wannan dalili ya hana ta zuwa birthday ɗin Kairi, duk kuwa da kusancinsu kasancewa ta ‘yar uwarta. Huriya. Tana tsaye a waje har Yasir ya fito ransa a ɓace, ya sake shiga motarsa. Da kallo ta bi shi har ya fice. Ta ɗan leƙa ɓangaren Hajiya Kaltume, kamar za ta shiga, wai don ta wanke kanta ta faɗa Kairi da Hajiya Kaltume ba ita ta zuga shi ya shigo gurin ba. Sanin ba za su kwashe da daɗi ba, ya sa ta juya ta fice daga ɓangaren, ta nufi ɓangaren Momi. A hankali ta tura ƙofar falon ta shiga. Tsoron da ke cikin cikinta ya hana ta sallama har ta isa tsakiyar falon. Salallaɓa ne ko kuma rainin wayo, za ki shigo min falo babu sallama? Ya haƙuri Momi, mantawa ne, ta faɗi da muryarta da bata gama fita ba. Daga ina kike? Gurin birthday ɗin Yaya Kairi. Momi ta ɗauke kai ta ci gaba da latsa wayarta. Huriya na ganin haka ta raɓa ta ta haye sama ta shiga ɗakinta. Sai kusan magariba Namra ta dawo gidan. Tufafinta kawai ta cire ta shiga ɗakin Momi tana bata labarin abin da ya faru. Ita kanta ta cika da mamakin irin shigar da Kairi ta yi, ga kuma wasu watsatsun ƙawayenta da bata san a ina ta samo su ba. To ke me kike biki dawo gidan ba tun ɗazu? Momi, ina can ina jiran wanda zai ɗauko ni fa. Gaba ɗaya aka hargitse aka watse daga taron saboda Yaya Yasir. Ni ma ba dan na ɓuya ba, Allah kaɗai ya san irin dukan da zai mun. Ya dake ki saboda shi ya haife ki? Ai ba zan ɗauki wannan ba. Ya taɓa ɗinka kala ɗaya ya kawo miki? Sai yanzu da girman ki zai ce zai saka miki hannu ya dake ki saboda bikin da ƙanwarsa ta shirya? Mummy, dan baki ga bikin ba ne fa. Bari na nuna miki dress ɗin Kairi, kamar ba 'yar gidan nan ba. Ta shiga gallery ɗin wayarta ta kama hotunan da ta yi ma Kairi, tana ta nuna Momin. Momi, kalli fa, ni ma raina ya ɓaci da abin da ta yi wallahi. Ai na ji daɗi da Huriya ta faɗa ya Yasir, ya zo ya watse taron nan. Au, Huriya ce ta faɗa masa abin da ake yi? Ina ta gan shi to? Oho, mu ma kamar daga sama muka gan shi. Ina ganin ya fara jibgar Kairi na ɓoye, ban bari ya ganni ba. Ikon Allah, yaushe kuma Huriya ta zama munafuka? Haɗa yaya da ƙanwa? Wannan kan ba shi da kyau ai. Ko bata faɗa masa ba ai ya san ƙanwarsa za ta aikata yadda take jin ita sa'ar kowa ce. Ƙawaye babu na albarka, ai dole ma ta aikata. Kuma Alhaji ba zai ce komai ba, duk abin da Kaltuma ta yi shine daidai a gidan nan. Ita da yaranta yanzu ba su da laifi. Gaskiya Momi, ƙawayenta gaba ɗaya babu nagari. Wani ɗaya friend ɗin nata fa ya zo yana taiwa Huriya liƙi da dola. Rawa tai? A'a Momi, kin san ai ba za ta yi rawa ba. Momi, kin san shi ma, Adam ne fa, ɗan gidan sarauta. Ba dai ɗan Hajiya Nana ba. Shi fa, yaron nan yana wasa da kuɗi. A ina ta san shi? Ni ma ban sani ba. Bari ma na tafi na tambaye ta. Ta tashi da saurinta ta bar waya a gurin ta fice. Bata zame ko ina ba sai ɗakin Huriya. Taɓija. Lallai akwai wani ɗan gagarumin yaƙi tsakanin Hajiya Kaltuma da Huriya. To Allah dai ya taƙaita. O, Huriya mai masoya kala-kala. Ga dukkan alamu dai maza za a yi gumurzu, za a gwabza a kan Huriya. Kowaye mai sa'ar? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.